Allah ya ɗauki wannan alherin ya bashi. Ma'ana ana so idan kana da niyya cewa za ka yi ƙiyamun layli, to ana da buƙatar in son samu ne ka kwanta da alaula. Idan ka kwanta da alaula cikin daren, idan ka tashi, wannan alaulan da ka kwanta da shi zai zama dalili da na karɓan addu'ar da za ka yi cikin daren. Saboda ga wannan hadisin, annabi ya ce duk mutumin da ya kwanta da tsarki, to ba yadda za a iya tashi cikin dare ya nemi Allah ya biya masa buƙata kuma Allah ya ƙi biyan masa buƙata. Dalilai ne ga sunan. Ka roƙa yau, ka roƙa gobe, ka roƙa jibi, ka ga Allah bai baka ba. To sai kaga Allah subhanahu wata'ala ya ɗauka ya baka aƙalla abin da kake so ko sama da abin da kake so. Wannan yana daga cikin ƙa'ida da ya kamata mutane su kula da shi. Sai abu na biyu, almala'ikatu tad'u liman nama ala wudu'i. Mala'iku suna yin addu'a ga duk wanda ya kwanta da alaula. Me suke yi? Kamar yadda ya zo cikin hadisin Ibn Hibban, Imam al-Albani ya sa hadisin, Ibn Abbas ya rawaito hadisin daga Annabi. Yace anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce tahiru ajsadakum. Annabi ya ce ku tsarkake jukkunanku. Da harakumullahu, Allah sai ya tsarkake ku. Fa innahu, domin yana tabbatuwa, laysa min abdin yabitu Tehran, ba wani bawa da zai kwanta wato ainihin da tsarki a jikinsa, illa me, illa bata ma'ahu fi shi'arihi malakun la yanqalibu sa'a. Face a lokacin da ya kwanta akwai wani mala'ika da ya tsaya a kansa, babu juyin da zai yi minan laili cikin dare, illa ƙala, face sai mala'ikan ya ce Allahumma ghafir li abdika, Allah ka gafarta ma wannan bawan naka, fa innahu bata tahira, saboda bawan nan naka ya kwanta cikin tsarki. Ba wani juyi da zaka yi face sai wannan mala'ikan ya ce Allah, bawanka ya kwanta cikin tsarki, Allah ka yafe mishi. Kana tan kana ta bacci, amma ka zo ka ga mutane kai za ka zo malam ka je ka kwanta kai ka jibge kamar ka tafila, ba motsi ba komai malam, ba shafa'i da wurki, ba ma salati malam. Mai ƙoƙarin gaske ne ya ce la ilaha illallah, ƙoƙarin gaske ne ba batun magana wai a kwanta ma da addu'a in za a bacci, mutane ba yi suke kawai da an zo mutum kawai da ya zo ya kwanta ko ya kama danne dannan wayan shi, sanda bacci ma zai ɗauke shi bai sani ba. Wayan dai dai in ya tashi da asuba ya kashe data ko kuma ya lura da wayar. Kuma babban hatsari ne ka kwanta babu addu'a. Aƙalla in ba za ka yi alwala ba ka yi addu'a ma. To bare kuma a ce ka je ka yi alwala, ka zo ka yi alwalan, ka zo ka yi addu'a, ka kwanta, duk wani shaidani duk bala'insa dole ya ƙyale ka, saboda a ranan ka kwanta cikin kariyan Allah subhanahu wataala. An bayyanta duka wannan bayana daga cikin abubuwa wanda musulunci ya koyar da mu. Baran su ne yasa Allah ya jeho bala'i cikin mu. Wallahi baran su ne. Duk wani bala'i yau ka ji an ce amma wani sihiri ya lalace, duk dalilin barin addu'a ne. Wallahi in dai kana addu'a Allah yana da kariya a kanka. Duka gashi nan yau ka ga wani kaza ya shiga wani yanayi ya rasa yadda zai, duk dalilin barin addu'a ne. Domin shi Allah ya riga ya gaya mana, domin babu abin da yake da tasiri a rayuwar mutum kamar addu'a. Domin shi addu'a tasirin shi a rayuwarka, hatta kaddaran da Allah subhanahu wata'ala yake kaddara maka shi, in Allah ya kaddaro maka shi ka haɗe da addu'a, sai wannan addu'an ta tunkune kaddara. Domin annabi bakin da baya ƙarya ya faɗi wannan. Annabi cewa yake ban ga wani abin da yake tunkuɗe kaddara ya ce kamar addu'a ba. Mutum yana addu'a, Allah da kansa ya ce qul ma ya aba ubukum rabbi, ya ce laula du'a'ukum faqad kazzabtum, sai ya ce fa sawfa yakunu lizam. Ya ce ba dan addu'o'in da kuke yi ba, Allah ya ce da ba ruwana da ku, ba abin da ya shafe ni. Amma za ga musulmi, ka duba wannan ɗari, akwai wani kafiri da ya musulunta, ya ce yana bin shiri da ake azkar a gidan rediyo, ya ce baya wuce shi wani azkar ɗin. Ya ce abin da ya ja hankalin shi ya shiga musulunci abu ƙwaya ɗaya ne. Ya ce kullum sai ji wannan malami ya zo an ce to za a zo a yi shiri na gaba, addu'an shiga masallaci ga abin da za ka faɗa, addu'an shiga bayi ga abin da za ka faɗa, addu'an cin abinci ga abin da za ka faɗa, addu'an sa riga ga abin da za ka faɗa, addu'an bacci ga abin da ya ce shi na ta mamaki. Ya ce a'a, wai kuma komai addinin nan sai da aka ce ga abin da za ka faɗa, komai akwai addu'an shi. Ya ce gaskiya in dai wannan shi ake kira musulunci, Da har yake da tsari kan kuma ya ce to duk duniya bai ga addinin gaskiya ba wannan addinin ba. Dalilin haka ya ce ya karɓa abu, ya je karɓi musulunci. Dalilin bayani game da abin da ya shafi addu'a. Kana fama da makiya ka tsaya maka addu'a. Kana fama da makiya. Kana fama da rayuwa ba za ka tashi kai addu'a ba. Eh? Akwai wani malami da ya kira ni. Ina kwance haka ne mana ga bacci na fara yi sai kira ni ce malam. Ya ce kana da makiya ka dage da addu'a, bari baka wani addu'a ka riƙa yi. Sai ce wannan addu'an ya tabbata daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai na ce wace addu'a ce wannan? Ni ina ta sauri ya gaya min saboda so nake in ji wacce ce, wataƙila sabuwa ne wanda ban sani ba. Sai ce wannan addu'an ka dinga yin ta, tana da tasiri. Bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa samiul alim. Nace tab, to wannan addu'a ni shekara da shekaru ba ma san adadin shekaru da nake yi ba wannan addu'a. Yace duk wannan bala'in da kaga muna yi billahi lazi wannan addu'a muke yi. Shi yake babaki, nace ai wannan addu'ar da kake ganin ta shekara da shekaru kenan nake yin ta, ba na misin ɗinta duk wayan gari. Allah bai taba sa na manta shi ba. Da safe annabi ya ce kai guda uku, da yamma ya ce kai guda uku. Annabi ya ce kariya ce daga dukkan bala'i. Kai baka sani ba. To shi yasa annabi ya ce duk wanda ya kwanta cikin tsarki, tsarki ga abin da zai biyo baya. Babu fadli salati sunnatul wudu'i. Babin da ke magana akan falalan sallah a lokacin da mutum yayi alaula. Ana so kuma idan kai alaulan kar ka bari ya tafi a banza. Ga abin da ake so kai da alaula. Mala ya ce al-muhafazatu ala sunnatul wudu'i, kiyaye sunnar alaula sababi min asbabi dukhulil janna. Ƙarshen tuka tuka take kenan. Dalili ne na shiga aljanna. Kamar yadda ya zo cikin sahih hadisin Bukhari da Muslim da Abu Hurairah rawaito, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam kana, Annabi ya ce qala lil Bilal, wata rana Annabi ya ce ma Bilal inda salatul fajr, ana idar da sallar asuba, sai Annabi ya kira Bilal. Annabi ya ce ya Bilal, ya kai Bilal, haddisni bi arja amalin amiltahu fil Islam. Zo ka bani labarin wani aiki da ka aikata shi wanda yake aiki ne wanda kake fatan ka samu lada da aljanna wajen Allah. Annabi yana so ya tambaye, yana tambayan Bilal, gaya min wace aiki ne wacce kake yi wacce kake fatan samun lada a wajen Allah a cikin musulunci, gaya min. Kun san me yasa annabi ya ce mishi haka? Kafin Bilal ya buɗe baki ya gaya mishi sai ce fa inni sami'tu daffana alayka baina yadayya fil janna. Domin na ji takun ƙaran takun takalmanka a bayana a cikin gidan aljanna, me kake aikatawa? Kaji tambayan da ya masa. Naji ƙaran takun takalmanka a bayana a cikin gidan aljanna, me kai ka, me kake aikatawa? Shi ma annabi fa zo yake san wata sirri game da wa, game da abin da Bilal yake yi, domin ya san dalilin wannan ƙaran takun takalmansa a cikin wa gidan aljanna. Kala sai ya ce ma amiltu amalan arja indi ya rasulullah, ni ba wani aiki ne ba wanda nake ganin cewa zai kwadaitar da ni nake fata a wajen Allah, ba wani aiki ba ne, walakin sai dai mene, inni lam atatahhar tuhuran fi sa'ati laylin aw naharin illa sallaitu bi zalika tuhuri ma kutiba li an usalliya. Yace tunda nake ya rasulullah babu wata alaula da zan yi face sai na yi amfani da alaulan nan na yi wata sallah, ita ce kawai na san abin da nake yi. Babu wani alaula da zan yi in bar alaulan ya wuce a banza face sai na yi sallah sannan ya zo yin abin da Allah ya wajabta mu. Me yake nufi? Baya bari alaular ta wuce sai ya nemi nafila yayi. Kenan ko da ake cewa ka kwanta da alaula, ana so kafin ka kwanta yi ƙoƙari yi wata nafila. Shi yasa aka buƙaci ka ringa jinkirta sallar shafa'i da wuturinka a lokacin da ka je za ka yi bacci. Wani sai ce to ai lokacin idan ya tafi baya iya yi bacci ko yake saboda ya gaji. Da haka wani kawai sai ya a masallaci. Shikenan. To amma dai abin da aka fi so, Annabi ya ce kar ku mayar da gidajenku ya zama makabarta, saboda wajen ku mayar da su makabarta ta fuskan ba kwa yin sallah a gidajenku, ma'ana ba kwa raya gidajenku da sallolin nafila. Ku riƙa yin sallah a gida, ma'ana ku riƙa yin sallolin nafila a gida don ku raya gidajenku da sallah, ƴaƴanku su riƙa koyi da ku. Don haka in ka ga mai hira, wani ma zai zo ya shafa'i da wuturin shi yanzu nan ana idar da sallar isha. Kuma shi shafa'i da wuturi daga cikin ka'idar da ake buƙata akan ta, kana yin ta sauran abin da ya rage bacci ne. Ba a son hira bayan ta. Ba su da kai shafa'i da wuturi ka je ka mai hira. In ka yi shafa'i da wuturi je ka yi bacci. In ka san kuma ba za ka yi baccin ba, to ka bar shafa'i da wuturin ka har sai ka je gida. A lokacin da ka je za ka kwanta, kaga sai ka ci riba biyu. Sai ka yi alaula, sai ka yi shafa'inka, ka yi wuturinka, ka kwanta da tsarkinka, ga addu'an mala'iku, ga shafa'i da wuturi ka yi. Ba ya fi ba? Ta amma in ka fahimci cewa shi ɗan zai amfani da wannan damar ya hana ka yi, to ka dage ka riƙa yi a masallacin, shikenan. Da akwai wanda ya ce mai shi wallahi in yi je gida baya yi. Da aka kuma kawai in an idar da sallah a masallaci ya tashi ya kayan shi. Ya ce to tunda abin ya zama haka to shikenan ka ci gaba. Ko kuwa da babu gwara ba daɗi ko?
Ya yi sabo.
Eh?
Ya yi sabo.
Ya yi sabo da abin, sabo ne. Ya sabar ma kansa cewa yana yi a masallacin, amma idan ka sabar ma kanka cewa kana yi a gida, to ya fi.
Ko baccin ba abu.
Ko baccin ma akwai bambanci. Idan kana yawan shafa'i da wuce, ran da baka yi ba za ka ji baccin gaba ɗaya sai wannan. Sai baccin ma ya ƙi zuwa. Ko kuma kai ta farki, ko kuma kuncin rai. Ka ji kunci a ranka ko na abu makamancin wannan saboda saba da kai da aikin alheri. Wannan ita ce abin da ake kira. Ya lokaci yayi ne? Lokaci yayi? Kai, ka ce ina ta faman tafiya ne, lokaci yayi. Bari ka tsayar da ni fa lokaci yayi. To saboda haka abin da nake kira zuwa ga mutane, to kun ga a nan Bilal ya samu aljanna ne. Tun kafin ba Bilal ɗin ya mutu, annabi yake ce na ji takun karan takalminka a gidan aljanna. Kai yanzu da kai ne aka ce an ji takun karan takalminka. A kaga ai shagali, biki shagali. Sai a ta shagali bala. Allah ya azurta mu da aljanna. Gaskiya sahabbai sun more mala. Da ma lokacin sahabbai aka yi mu. Eh? Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Allah ya ba da tawfiki ya datar da mu. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi. Insha Allah za mu tsaya a nan zuwa sati mai zuwa sai mu ci gaba da jawabi. Za mu shiga falalan masu kiran sallah da yadda mai kiran sallah ya kamata ya kasance, ladanai kenan insha Allah. Yawwa, subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.